So maraba da kasancewa a part 6 kenan. So abin da za mu fara na farko, za mu ƙirƙiri folder domin project za mu yi wannan karan, za mu sa masa suna graphics. Za mu yi project ne akan graphics design website, ko na ce abin da ya shafi website dai shi za mu yi da full stack, za mu yi shi full nashi, ma'ana portfolio za mu yi, ba full stack ba, saboda front end ne kaɗai banda back end. After za mu danna wancan search bar nashi, sannan mu shigar da CMD, sai mu danna enter. Wait, wait, wait. Okay, yawwa. Sai mu danna enter, za mu rubuta code space dot, code space dot. Saboda me yasa za mu sa haka? Za mu buɗe VS Code ne directly, ba buƙatar lallai sai mu buɗe application sannan mu sake buɗe folder ɗin, mu buɗe software ɗin sannan mu sake buɗewa. So mun buɗe nan, za mu ƙirƙiri file index.html. Index. Saboda me yasa muke ƙirƙirar index? Saboda shi ne browser take fara kira in ka rubuta adireshin website, index kenan. So a nan gaba za mu yi course namu abin da ya shafi networking. So za mu yi muku bayani akan network da sauransu. Ka danna shift, ka danna exclamation, ka danna shift, ka danna number one, zai baka exclamation mark, ka danna enter, zai samu ma da boilerplate kamar yacce kake gani a screen naka. After ka haka, za ka goge document ɗin nan ka mai da shi zuwa YS Ma'aji Graphics Design, kai kuma za ka iya saka duk wanda ga dama. Ka tabbata kana bibiya ta domin ƙara ɗangon kaifin koyanka kenan. So gashi za mu sa YS Ma'aji Graphics. So after YS Ma'aji Graphics successful mun saka shi, me next target? So next target namu shine za mu duba YS Ma'aji Graphics. Okay, a minute. Let's take a look. So okay, now, okay, everything great. I'm sorry, na ɗan duba wani abu ne. Inda style.css za mu ƙirƙira, style.css. Dalilin da yasa za mu ƙirƙiri style.css saboda nasu za mu important ɗin style namu kenan. Ma'ana za mu yi connection na style namu. So bari na raba, kun ga wancan alama za ta raba ma wato dashboard ɗinka ya zama biyu kenan. Ma'ana za ka iya buɗe source code biyu kenan a lokaci ɗaya. Shi ne amfanin yin hakan kenan. Ma'ana ka ga HTML ɗina a gefe, CSS ɗina a gefe, ina tafiya da HTML ina yin style ɗina saboda ba ɓata. A nan gaba za mu yi course wato Sass kenan. Yes, sunan shi Sass, shi za mu yi nan gaba. Course ne HTML ne, a CSS ne, amma advanced version na CSS. Saɓanin normal CSS da ka sani, advanced ne Sass kenan, amma gaskiya fi wannan feature da sauransu. So mun gyara YS Ma'aji Graphics. Kuma za mu yi course ɗin networking a nan gaba. So za mu yi connection namu na wannan link tag. Za mu danna link. Yawwa, link shine tag ɗin da yake connection na, ba lallai sai style ba, da akwai abubuwa da ake connection da shi, amma da wannan karan zan ba ku shi cikin sauƙi. Link za ga rel style sheet, shi kuma href za mu shigar da source ɗin folder namu. Ma'ana tun da yana kusa da shi, ba wani abu da za mu sa, kawai za mu sa style.css saboda yana kusa da index.html namu. Kawai shine abin da muke shirin yi kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara, bari mu ga, yawwa, za mu yi resetting ɗin style namu. Ba da default browser tana zuwa da margin da padding akan ta, wani zubin margin, padding, margin, duka tana zuwa da irin wannan da default. So in ka danna star ka sa curly braces, so za ka mai da shi padding 0, margin 0, box size, box sizing, border box. Dalili shine mun yi resetting nashi, zai zama da cewa from 0 0 yake, babu wani abu da zai sake zuwa kamar by the default. Mun cire default saboda gudun default behavior ta iya wargaza mana design namu kenan. So za ga na shigar da wannan amfanin style ɗin nan kenan. Amma ba necessary ba ce, amma dalilin da yasa muke saka ta domin so duk wani style da muka yi apply mun san constant namu ne muka yi apply, babu wani default da yake zuwa da browser, kada browser ta samu mana da matsalan nan, shi yasa muke resetting nashi. So bari mu test ɗin linkin namu mu ga daidai. Za mu sa background color. Ina aiki da live server. Za ka iya zuwa ka install ɗin extension ɗin live server, free ne, ba ko sisi. Zai buɗe ma a default browser. Kaga mun sa background color black kenan, ya ba mu baƙa, mun tabbatar da Style sheet namu ya linking. Za mu ƙirƙiri section guda uku yanzu haka. Section guda uku za mu ƙirƙira. Banda navbar, za mu ƙirƙiri section, ma'ana header, main, sannan footer. Ma'ana sama, tsakiya, ƙasa. Shi ne amfanin section ɗin da za mu ƙirƙira. Za ka section uku za mu yi. So muka ƙirƙiri section ukun nan duka, a ciki za mu yi style ɗin gaba ɗaya website ɗin namu kenan. Ma'ana gaba ɗaya portfolio ɗin da muke shirin yi kenan. Wait a minute. So bari mu yi ƙirƙiri section ɗin da sauri. Ayya. And start. Okay. So madadin ne ta wannan zan yi copy a yi pasting, sai na gyara section ɗin kenan. Ma'ana zan gyara a sunan. Za ka danna Control K, Control D ko kuma a Shift Alternate F, zai taimaka maka gurin wannan naka, gurin format na document naka cikin sauƙi. Zan sauya wannan ya kuma main, wannan ya kuma footer, saboda abin ya tafi daidai yacce nake so. So za ku ga yanzu komai namu ya kasance gwanin sha'awa. So da mun yi format document namu, za ga mun tsara su a haka. So abin da za mu yi na gaba shine za mu je mu saka musu, za mu shigar da navbar. Navbar ba lai a cikin wani section mu saka, saboda ita ma zaman kanta take navbar ɗin. So bari mu duba mu ga. Yawwa, navbar za mu bata class zuwa menu. Amma za mu bata class zuwa menu. Sannan ok, bari mu yi creating ɗin abin da ya shafi ok, za mu creating ɗin commenting domin mu indicating na kowane abu na, ma'ana kowane section ga abin da yake nufi. Za ka danna Control slash, in ka gama rubutunka kawai zai baka commenting kenan. Za ku ga mun ƙirƙiri abin da ya shafi header section, main section da kuma footer section, saboda footer content section. Saboda me yasa? Domin duk wanda ya kalli code namu zai gane cewa code ɗin ya zama daidai yake. Shi ma saman can bari mu ƙirƙiran masa nasa navbar kenan section, saboda kuma ya zamana cewa yana daidai wa daida. So za mu je zuwa style mu ƙirƙiri mu sa main menu. Za mu ɗan yi sauri mu ƙirƙiri wannan style ɗin. Dot yana nufin class. Duk inda kaga an sa dot, ma'ana mun kira wani specific class da muke buƙata, to shi yasa muke aiki da dot kenan. So abin da muke yi kenan, za ga mun saka dot kenan. So za ga nan za mu iya ƙirƙiri wannan tag ɗin, ko na ce za mu kira wannan classes, amma ba tare da mun saka musu style ba, saboda gaba za mu buƙaci saka musu style ɗin. To shi yasa muka ƙirƙire su nan take. Shi yasa muka ƙirƙire su nan take domin kawai mu shigar da su kenan. Yawwa, so za mu kira root. Amfanin root shine za mu samar da variable. Root yana nufin variable kenan. Variable yana nufin za mu store ɗin wasu data ne domin mu yi aiki da ita gaba, kamar irin su kala. Da akwai kalar da za ga misali in na store nata na ce zan ƙara haɗa kalar, zai ɓata min lokaci tare kuma da neman sai na koma baya na kwafo. Amma in na store nata a variable, zan ta aiki da wannan kala a duk inda nake so. Kamar irin size haka, zan iya store ɗin size akan variable, zan iya store ɗin abubuwa da dama kamar irin haka kenan. So shi yasa muke aiki da variable kenan, domin store ɗin data mu aiki da ita gaba. Dalilin da yasa wasu kenan suke kiran shi da programming language, wasu kuma suna kiran CSS da styling language, amma duka both mutum zai iya kiran shi da styling language, amma yana fi raja akan styling language, wasu kuma suna kiran shi da programming saboda variable ɗin da yake ajiyewa. A cikin nan za mu ƙirƙiri division guda biyu. Division guda biyu kenan a cikin navbar, ko na ce bari na gyara ta na mai da shi menu all kenan, saboda da akwai wasu kamar menu child a cikin menu all ɗin kenan, zai kasance haka kenan. So kada ka manta, in kai baƙo ne, ka ta ƙarƙare ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, ka sambaɗa min like, yacce da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma ka sani wannan tana ɗaya daga cikin channel da take koyar maka da abubuwa da yaren Hausa. Ka ci gaba da bibiyan mu. Course ɗin networking yana nan tafi wanda za mu yi shi a cikin yaren Hausa. So kada ka manta ka ta ƙarƙare ka danna alamar subscribe, sannan ka like. Ɗaya ce tamkar da dubu channel namu.
Kada ka manta sunanta 3D Coders. So mun ƙirƙiri division namu na farko ya kasance menu left da menu right. Dalili shine a cikin navbar namu da akwai menu left da menu right. Menu left ya kasance shine logo namu, menu right kuma ya kasance kamar menu content irin about us, contacts and other pages kenan. So shi yasa za mu ƙirƙire shi haka kenan. Za ga na farko za mu sa mai suna YS Ma'aji Graphics. So da YS Ma'aji Graphics ya supporting ɗin wannan bidiyo namu tare da ba mu gudunmawa mai yawa a cikin bidiyon namu, yasa dole ba za mu manta da YS Ma'aji Graphics ba, dole za mu ci gaba da aiki da shi kenan. So da ya yi sponsor na bidiyon nan namu, ya ce to hankaɗo muku ilimi ta kowane fanni. Za mu yi aiki da a tag. A baya ban saka muku a tag ba saboda na manta da zancenta, amma yanzu dole aiki na aiki ya kama mu yi aiki da ita, shi yasa dama na faɗa muku a nan gaba za mu shigo muku da sababbin tag da babu su. A tag ana kiranta da anchor tag. Tag ne wanda yake supported link, ma'ana kana so kai navigation zuwa another page. Za ka saka wato a ɗinka gurin href ɗin nan, space ɗin da na sa hash, za ka shigar da URL ɗin da kake so ka kira ko page da kake so ka kira. So da ke mu yanzu ba za mu sa URL ba, amma daga baya za mu shigar da URL ɗin duka zan nuna muku. Za mu kira wasu specific page da muke buƙata domin mu je kenan. Na mai da su guda uku saboda zan saka home ɗaya, about ɗaya, kuma contact. Ma'ana kenan su ne kamar 'ya'yan menu nawa kenan wanda za mu yi aiki da su. Yasa na gaya muku menu left da menu right. Kowanne kuma ga abin da yake supporting. So bayan mun yi haka, bari mu je mu duba mu ga tabbas abin da muka shigar yana aiki. Kun ga yana aiki amma ya kasance ɗaya ƙasan ɗaya. Kuma na gaya muku so muke ya kasance left da right, ma'ana space a tsakiya yacce kowane menu yake zuwa kenan. So amma duk babu wannan matsalar za ta kau yanzu, zan nuna muku yacce za mu yi styling nashi mai da shi yacce muke so. So a farko za mu shiga menu all kenan. Kun ga dama already mun yi generating ɗin class ɗin menu all. So za mu fara ba shi display flex. Display flex. Flex shine zai shirya a kusa da ɗan uwan shi kenan, ma'ana ta gaban ɗan uwan shi zai shirya, za su zama da cewa a layi ba ɗaya ƙasan ɗaya ba. A layi za su kasance kenan, display flex. So za mu ba shi flex direction, column muke so ko row? So amma in case of me na zaɓi row kenan, ma'ana ya tafi a kwance kenan, ba wani ƙasan wani ba. Za mu ce masa flex direction row kenan. Shine amfanin display flex. Da akwai grid amma ban saka muku grid ba saboda yanzu mun fi magana akan flex ne. So shi yasa na ga dacewa ya fi dacewa na kira muku flex madadin grid yanzu haka. So za ku ga ya zama da cewa ya jingina ɗan uwan shi. So hakan ma dai wani salo ne nasu zan ce na musamman kenan a cikin tsarin HTML. So duk da sun manne da juna kuma muna so space ya kasance a tsakiya, za mu dawo nan mu ba su justify space between, justify space between, space a tsakiyar su kenan. Ma'ana da abin da aka ce space between zai kasance space ɗin a tsakiyar su yake. So ina ƙara ƙarfafa gwiwa ku ci gaba da bibiyar course namu step by step. Zan koyar da kai HTML a yarenka na Hausa kuma za ka koya insha Allah yacce ya dace. Kaga kenan zai kasance logo namu a nan da menu namu a nan. Amma in ka duba ta ƙarshen su, ma'ana ɓangaren hagu da dama, za ka ga babu space, ma'ana sun manne da bango, ma'ana sun manne da kusurwar dama, sun manne da kusurwar hagu. Ka gani kenan ka duba. So dole sai mun ba su ma'ana abin da ake kira da padding ko na ce margin. So amma dai in case it's better mu saka masa padding, space ta ciki kenan, ya ɗan tura shi ciki. So amma kafin mu je nan za mu saka masa height, ma'ana tsawo. Ba mu ba shi specific tsawon wato wannan kaurin abun ba sannan da faɗi nashi. To za mu ba shi height kenan. Dalilin in muka ba shi height zai kasance zai fi kyau a ido ma da gani da sauransu kenan. So za mu ba shi height ɗin shi kenan. Muka ba shi height, yawwa, mun ba shi 40 pixels. Bari mu duba mu gani. 40 pixels ya yi. Za mu ba shi background color domin mu tantance kalar, saboda in babu background color ba za mu iya gane ya adadin kaurinsa yake ba. Bari mu sa kalar da za ta ɗan ja hankali. Bari mu sa mu ga wace kala za mu zaɓa. Mu zaɓi blue saboda kalar da za ta fito raɗau yacce za mu ga ya yanayin abin namu yake daga baya, amma za mu iya gyara shi mu mai da specific kalar da muke so kenan. Bari mu zaɓi blue, yawwa. So muka zaɓi blue, za mu koma mu je mu yi review nashi mu gani. Kada ku manta da live server nake aiki, bana buƙatar na refresh, za ta dinga refreshing da kanta. So kaga ya zama da cewa kaurin shi yayi yawa, bari mu rage kaurin mu mai da shi, bari mu ga 30 pixels. So pixels, px yana nufin pixels da shi ake awo, amma da akwai irin rem, em da sauransu, amma in the future a nan gaba za mu gabatar muku da su. So kun ga yanzu kaurin shi ya ragu, so height nashi, ma'ana tudun shi kenan za a ce, tudun shi ya ragu. So za mu ƙara koma zuwa wannan namu mu gani. So align item center, muna so mu yi center nashi daga sama zuwa ƙasa, a tsaka-tsaki muke so ya kasance, center kenan.
Align item center. Zai zama da cewa a cikin menu ɗin da yake a cikin, wato ɗangon tudun menu nashi, zai kasance a tsakiya yake, ma'ana bai can sama bai can ƙasa ba, ya kasance a tsaka tsakiya yake, shine align item center, align item center kenan. So shi yasa za mu sa mai padding domin na gaya kuma ɗan bada tazara ta hagu da dama kada ya manne da kusurwa hagu da dama. So left da right kenan. So za mu ɗan bashi tazara domin ya shigo tsakiya kenan. So mun saka masa 10 pixels padding left, zan sa mai padding right 10 pixels. Amma da akwai nan gaba za ku ga na yi dictionary ya da akwai tsarin da muke cewa kamar shorthand, ba sai mun specific padding left, padding right ba, zan iya saka musu by using kawai padding kaɗai. So kun ga na sa masa 10 pixel hagu da dama. So in muka je muka duba, za ku ga yadda zai kasance. So kun ga ya bada space daga farko zuwa tsakiya, amma space ɗin ba lallai ku gani ba, amma daga baya za ku gani idan muka sauya kala. Domin wannan kalar kamar ta ɗan yi ta ɗauki ido, saboda ba kalar tsarin design namu ba ne ba, dama kawai mun yi ta ne domin mu tantance abinmu yana aiki ko baya aiki, dama shi yasa kawai. So bari mu sake duba mu gani. Yau kun ga yanzu mun sauya cikakkiyar kalar mu kenan. So za ku ga ina aiki da RGB, da akwai kaloli da za ka iya aiki da normal kala, da akwai hexadecimal, da akwai color code, da akwai RGB duka, amma a nan gaba zan nuna muku kowanne, za ku ga yadda tsarin abin yake. Muna yi shiga deep, muna yin project, kuma kuna ganin a inda muka dosa. So sakamakon ganin inda muka dosa ɗin shi zai ƙara muku ƙaimi domin ku san cewa abin da muke yi zai ƙara maka ɗan fahimta saboda yau da gobe kenan. So let me check it out. Everything position sticky. So, okay. So na mai da kalar shi zuwa baƙa kenan, ma'ana rubutun ciki nake so. Duk inda ga an sa kala, ana nufin rubutun ciki ya kasance baƙi. Wannan karo za mu rubuta ɗangon CSS, so da ko yanzu in ka duba za ga mun tafi kusan layi na nawa, a layi na 21 muke yanzu. So amma gaba gaba za ga mun rubuta layi mai yawa, amma kada ka damu. Kawai just kamar wasa ne. Da zarar ka ba lallai sai ka haddace ba, lokacin da kake yi lokacin abin zai dinga dawowa a ƙwaƙwalwarka, dama haka dokar programming take. I like, na fi son kalar nau'in rubutu impact, so zan zaɓi impact, ma'ana font family kenan. Mun yi tagging ɗin specific element, wato shine menu left. Menu left muka kira. Kada ku manta, menu left muka saka wannan nau'in rubutun, ba wai dukansu ba, class of menu left. So na ga menu namu da akwai left da akwai right. Menu left kun ga shine wannan mai aya kenan, YS Ma'aji Graphics. So shine ya ɗauki wannan nauyin bidiyo namu, ya ce mu taƙarƙare mu sambaɗo muku shi domin ku more. So za mu koma zuwa VS Code namu, mun yi review. So kada ka ga wai code ɗin ya zama complicated, wai baka fahimta ka sake kallon bidiyon. Idan kuma kana da tambaya, ka duba sashen description da akwai channel namu kenan domin tattaunawa muka samar da shi. Group ne a tattauna, a ji matsaloli da sauransu. So mun samar da shi, za ka yi wa sashen description ka jefar da ka join, ko kuma ka jefa mun comment naka a sashen comment section domin zan saurare ka, zan da maka da amsa. So menu right kenan. Menu right, amma anchor tag A muka kira a menu right. Idan muka kira specific A, ta yiwu nan ga mu sake aiki da wani A ɗin, ma'ana wani A ɗin inda za mu sake kiran wani pejin. So amma muka ce menu right A, muna nufin menu right da A ɗin da yake cikin menu right shi kaɗai muka kira. Bacin nan babu wani A da zai ɗauki wannan salon da muka saka wannan. So za mu cire mai text decoration. In ka duba za ka ƙasan layin shi da ƙasan shi da akwai ɗan jan layi, shi ake kira da text decoration. So muna so mu kau da wannan text decoration ɗin, muna so ya dawo plain. Plain muke so mu gan shi, ba ma son wannan text decoration, ba ma son wani ado a jikin shi. Shi yasa za mu kira text decoration kenan. So za mu ba shi kala, za mu ba shi kala black domin baƙi muke so ya kasance, ba ma son shi a nau'in wata kala daban. Kalar shi muna so ya kasance black kenan. So font size, girman rubutu, nau'in rubutu za ka iya aiki da EM, rem, amma ni na zaɓi pixels, amma nan gaba zan nuna muku dalilin da yasa nake zaɓar pixels. So nau'in rubutun ya haka ko? So a ido ya bada citta. So yawwa, so sai mu ƙara dawowa zuwa menu left, mun sa cursor pointer, so da idan ka je kai za ka ga cewa ya koma kamar ɗan yatsa yana nuni madadin ya nuna cursor, ma'ana kamar clickable ne gurin, kamar zai danne kenan. Duk inda an yi wannan kamar clickable ake nuna maka cewa zai danne kenan. Amma wancan menu ɗin bari mu ɗan sake customizing nasu kenan.
Saboda hakan zai fi mu ɗan ƙawata su da yanayin ado daban. So za mu saka musu font weight bold, ma'ana ƙarfin rubutu ko na ce kaurin rubutu. Za ka iya aiki da number kamar misali 200, 300 har zuwa 700 domin ka ƙara masa. Amma ni kawai na zaɓi font weight bold saboda ba na so ya bolding da yawa kenan. Ba na so ma'ana ya duhu da yawa ko ya kauri da yawa rubutun. Sai na zaɓi kawai font bold. Za ka iya ɗaukar specific abin da kake so. Dalilin da ya sa abin zai zo da sauƙi, shi yasa na ce bari na samar da shi da yaren Hausa domin na fassara muku shi daki-daki kenan. So zan yi adding ɗin margin, ma'ana space ta waje. Space ta waje zan yi adding domin ina so ya samar da tazara a tsakaninsu. Ma'ana menu guda uku ne, in kuka duba za ku ga sun maƙale da juna sosai, to ina son tazara. Bari mu ga 5 pixels. Okay, 5 pixels, let's add 10 pixel. Bari mu sa 10 pixel mu gani, kamar 5 pixel sun manne da yawa. Bari mu mai da shi 5 pixels. Okay, 10 pixel. Oh my God, style ɗin bai hau ba. Bari mu sake dubawa. Oh, mun yi kuskure. Wannan zai kasance 0 pixel na gaban shi ne zai kasance. So na gaya muku shorthand shine wannan. Ma'ana na farko zai kasance sama da ƙasa, na biyu kuma zai kasance gefen hagu da dama. To bari mu yi adding ɗin 5 pixel mu gani. Yawwa, yanzu ga style ɗin ya hau. Kada ku gafarta, kada ku manta, dama kowa zai yi kuskure, ku riƙe wannan. In na yi kuskure zan dinga nuna muku cewa na yi kuskure. Wani gurin sai na ma gama bidiyon sannan zan notify naku cewa na yi kuskure. Idan kuka kuskuren ku sai ku gyara domin bidiyon ya tafi daidai yacce kuke buƙata. So za mu saka masa hover class. Me hover? Abin da ake nufi hover, duk lokacin da ka tura cursor naka, ma'ana manunin kwamfutar ka je zuwa kan gurin, za ka ga ya sauya kala zuwa wata kalar, shi ake cewa hover. Hover kenan muna kiran shi da pseudo class. Pseudo class. Kun ga zan yi tagging ɗin menu right, amma menu right wanda zan kira A nake so saboda dama 'ya'yan A ne wa'innan. A, sannan sai na sa masa pseudo class in sa hover. Pseudo class hover. Kun ga yacce na rubuta shi? In ka bi shi haka, da zarar ka je da arrow naka an gama kawai zai sauya kala. Bari ga za mu sa masa margin kamar yadda exactly irin na wancan, ba na so a girman shi ya sauya, kada ka je kana hover na shi ga size ɗin shi ya ƙaru ko ya ragu. So da ya zama na cewa iri ɗaya ne, ba bambanci. Background color zan mai da shi, bari mu ga. So madadin na zaɓi background color, bari na je na creating ɗin variable na storing ɗin wannan kalar yacce zan iya aiki da ita, ga ma'ana ta zama reusable. Ba guri ɗaya zan yi aiki da ita kawai, lokacin da tashi zan kira variable ɗin da kalar da nake so. Let's say color dash A. Wace kala nake so? Blue. So amma blue ɗin bari mu saka kamar dark blue. Yauwa, bari mu hover, kana hover na shi zai baka haka, sai ka zaɓi nau'in blue ɗin da kake nema a kai kenan. So in na zaɓi nau'in blue ɗin da nake so shine kamar a za ka iya zaɓa, za ka yi ta gani code, color code ɗin yana sauya. So yanzu sai mu je mu yi aiki da variable namu kenan, mu shigar da shi. Na gaya muku inda ga gurin da aka sa root kamar wancan yana nufin variable aka ajiye a gurin, kuma ko da shi za ka iya ɗauko variable ɗin ka kai aiki da shi. A na yi kuskure, bari mu ga. Ok, ban sa a like dash dash ba. Dash dash yana indicating ɗin cewa variable na ƙirƙira. Dash dash yana indicating ɗin variable na ƙirƙira. Za ka iya danna command a shift alternate F, ko ka danna control D, control K, control D, ko kuma command D, command K. Wanda suke aiki da Mac, command D, command K za su yi aiki da wannan. So kun ga na kira var, na kira kala. Var tana nufin variable, sai ka saka shi a cikin bracket, sai ka kira variable ɗin da kake so ya maye gurbin nan. So kun gani yanzu wanda ne hover za ga cewa ya sauya, ma'ana na saka masa background. In dai na hover na shi za ga ya sauya kenan, style ɗin mu ya hau kai yadda muke buƙata kenan. So bari mu je mu customize ɗin style. In ka duba za ga style ɗin kamar bai ɗan ba da wani citta da kyau ba. So amma bari mu ƙara mai karsashi. Bari mu ba shi karsashi. Zan saka masa color ya koma fara kenan. A duk lokacin da aka hover rubutun ciki ya dawo fari, shi kuma wannan background nashi ya koma wannan blue ɗin da muka ɗauko muka saka kenan. So za ka ga nan gurin can na aiki da RGB gurin creating ɗin variable, nan kuma na aiki da wannan. Border radius. Border radius ya kasance 5 pixel, ma'ana ƴar kwana ta jikin border. Kwana ta jikin kusurwa kenan. Zan ba shi wannan saboda zai fi daɗin gani. Ok, yawwa.
Na gyara nan gurin, madadin margin space ta waje, bari na bashi space ta ciki, padding kenan, space ta ciki ba ta waje ba, saboda kamar zai ba da citta. So yawwa, bari mu ga, na sa shi zuwa padding. Bari na je na hover nashi na gani. So na hover nashi, amma sai dai babu sama da ƙasa, gefe da gefe dai ya ɗauka. Sama da ƙasa kamar tazarar ta yi kaɗan ta ciki. Bari na zo na gyara. Dalilin da ya sa kenan na gaya muku margin space ta waje, padding space ta ciki. So sai na ga ya fi dacewa ne aiki da padding madadin margin. Kun ga 5 pixel, 5 pixel. Shi kuma nan bari na mai da shi, mu ga, hagu da dama, tunda sama da ƙasa ya kasance 5 pixels, hagu da dama bari na mai da shi, mu ga, 8 pixels. Madadin na yi calling ɗin padding left, padding right, padding top, padding bottom, zai zama da cewa kamar guda huɗu kenan zan kira duk lokacin da zan yi. Amma yanzu by padding duka na adding ɗin style. Idan ka duba za ka ga style ɗin ya tafi yacce nake so. Duk wanda na hover za ka kala ta hau, kuma ba tare da ya ƙara girma ba ko ya rage girma, daidai wa daidai za ka yake. Daidai rubutun, daidai padding ɗin shi yacce nake buƙata kenan. So bari mu dawo kuma. So bayan hover class, bayan hover pseudo class, muna kuma da again wasu pseudo classes ɗin. Amma bari mu sake kiran class ɗin mu saka active. Shi ma muna kiran shi da pseudo class. Active lokacin da kai clicking. So da dama in ka je ka ga button kana danna za ka ga ya sauya kala. Kana danna shi ka ɗauke hannunka zai sauya kala. Shine ake nufin active kenan, ma'ana ka yi activating nashi. Ka danna shi kenan. Ana kiran shi da active class kenan. Kuma pseudo class ne. Za mu yi addition nashi akan kowane class domin nuna cewa ka taɓa. In ka danne za ka kalar ta sauya, kana ɗagawa za ka kalar ta dawo ta ainihi. Shine kamar yana indicating ɗinka cewa wannan abin ya dannu fa. Ma'ana wannan abin ya dannu kenan. Shine amfanin saka wannan kenan, pseudo class kenan, amma active pseudo class. Da akwai kuma ƙarin wani focus, amma focus ba za mu yi aiki da shi a nan ba. Amma sai dai a in the future za ku ga inda za mu yi aiki da focus, saboda za mu je gurin aiki da form tag. So za mu yi aiki da focus kenan. So muga format document, na formatting ɗin document ina. Za ka iya danna, na gaya ma, command K, command D masu aiki da Mac, control K, control D masu aiki da Windows, ko kuma shift alternate F, ko kuma ka right clicking ka danna format document kai formatting da kanka kenan. Ma'ana manually kenan. Manually shine ba buƙatar ka yi aiki da wani control da sauransu dai, manually kenan. So bari mu ga. Bari na ƙara creating ɗin wani another variable ɗin. Dalili shine amfanin creating ɗin wani variable ɗin, zan yi aiki da shi ko da yaushe. Na gaya muku kamar na ajiye kala a kan shi, da lokacin da nake son kiran kalan nan kawai zan je directly, ba sai na tsaya ɓata lokaci ba, zan kira wannan kalar da nake so kenan. So wannan kalar bari mu ga, bari mu sa mata color active. Color active ma'ana lokacin da ya zama na cewa mun yi activating zai kasance active kenan. Lokacin da ya zama na cewa mun danna, ma'ana madannin yana kai kenan, ya zama active kenan. Kun ga mun ɗan ƙara masa haske yacce mutum yana danna zai ga alamar cewa eh, lallai ya danna wannan abin da ake buƙata ɗin kenan. So wait a minute, let's make it mai da shi active. Yawwa, to bari mu koma ƙasa kenan. Kada ku ga mun tsaya muna ɓata lokaci muna taimako wannan. Dalili shine duk abin da muka rubuta muna yin bayani a kai, saboda dama na ce muku saboda na beginners ne, na 'yan koyo ne. Duk wanda bai taɓa ganin HTML ba da ya je kai tsaye zai koya. Wannan shi zai baka dama koyi shi 100%. Kaga a duk lokacin da na clicking za ga cewa kalar tana sauyawa, kalar tana sauyawa. Kun gani? Ba iya ajiye kala ko wannan ba, ana ajiye abubuwa da yawa kama daga font family, font weight, font size, font something. Ana ajiye abubuwa da dama akan shi, akan variable, saboda kai aiki da su gaba kenan. Ina gaya muku store ɗin data ake. Saboda a next project namu za mu yi aiki da shi, mu tafi da shi sosai. So lokacin da muka yi nisa za a gane cewa ba iya wannan muke ajiyewa ba. Bari mu yi adding ɗin position fixed. Position fixed ma'ana muna so mu riƙe shi a sama. Ba ma so menu ɗin mun kai scrolling a haɗa da shi a wuce sama kenan. A wuce dai yayi da safaya. So muke mu tsaye da shi ya ƙame a guri ɗaya. Za a ba shi top 0, left 0, right 0. Ma'ana kenan sashen hagu ya taɓo kusurwa, sashen sama ya taɓo kusurwa, sashen dama ya taɓo kusurwa. Ya zama da cewa ƙasa ne kawai bai taɓo kusurwa ƙasa ba, saboda da akwai adadin tudu da muka bashi kenan, ma'ana tsawo da tudu da muka bashi, height kenan.
So kun ga komai yana tafiya daidai ce ya kamata kenan ko? Yawwa, position fixed. Na manta, za ku iya saka masa z index na 100, z index a cikin wannan class of dot menu all nan za ku saka z index, saboda ba lallai na saka ba. Saboda a time ɗin da nake haɗa bidiyon ban saka shi ba. So z index za ku kula da kuskure na, za ku saka z index a gurin kenan. So na yi collapsing ɗinsu duka, na yi collapse, ma'ana na yi rufe su, duk da suna da yawa dama VS Code tana ba da mutum ya collapse. Za ku ga yanzu in ka duba za ka ga mun tafi layuka na kusan 50 da wani abu kenan. So bari na baku tabbaci cewa position ɗin da na bashi fixed ɗin ya kama da kyau. Bari na saka background color a kowane section namu guda uku, sai mu scroll up, mu scroll down, ku tabbatar da eh, position fixed ɗin ne ya ƙame a guri ɗaya, da in dai za mu yi scrolling ba zai tafi da shi ba kenan. Shine amfanin saka. Bari mu ba su, kun ga width, kawai na kira width da height, so na yi saving nashi already a variable. Ba na buƙatar na sake shigar da shi manually, kawai variable ɗina zan ta kira. Idan misali ina so na ƙara height ɗin nasu, kawai zan iya zuwa variable na sauya duka height ɗinsu, zai sauya lokaci ɗaya saboda da variable na aiki. Kaga ba buƙatar na sake bin su daban daban ɗaya bayan ɗaya sauya height ɗinsu kenan. So sai kuma na ba su background color saboda kowanne ya bambanta, ku gane cewa eh, tabbas ina yi scroll ɗin, ku tabbatar da haka. Ba zan ba su kala kenan. Background color kowanne zan ba shi kala. Wannan bari na ba shi aqua, wannan bari na ba shi muga background color blue, na ƙarshe kuma bari na ba shi background color brown. So idan na ba shi background color brown, na ba su background color, zan je na scroll up, na scroll down a browser ita, ku tabbatar da eh, da gaske ne. Kun ga color ta ɗauka. So in ka duba za ka ga menu ɗin ta tsaya inda take, ba ta bi wani guri ba. Dalili shine amfanin a saka wannan kenan. Amfanin saka wannan position fixed. Position fixed ma'ana ka riƙe shi a gurin da kake buƙata. Sai dai ku kula, ba ko da yaushe ake aiki da position fixed ba saboda yanayin aikinsa, da akwai position sticky da akwai position ba ɗaya ba ne ba, amma a future da zan nuna muku dalilin da ya sa nake sakawa. Da future za mu yi aiki da wasu irin position absolute. A next tutorial zan yi aiki da position absolute domin nuna muku wani style ɗin da yake little bit complicated, amma in ka fahimce shi ka gama. So wannan shine ƙarshen wannan zango namu na part 6 kenan. Ka daure ka taƙarƙara mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar, mun ɗora sabon bidiyo za ka sani, kuma ka ci gaba da bibiyan mu domin kawo maka ci gaban wannan a daki bayan daki kenan, kuma ka share zuwa abokananka, 'yan uwanka, sannan ka taƙarƙare ka danna mun comment a comment section. Idan kuma ka ji daɗi, ka join da Telegram channel ɗina.